Banza. A yanda nake da zafin zuciya da saurin hasala, maganar ta yi min zafi sosai, amma tunawa da na yi cewar aiki ne kawai ya kawo ni ba ɓata lokaci ba, sai na basar da ita kawai na koma closing ɗin idanuna. Almost 2 hours da fitan Junnu sai ga ta ta dawo. Tapping ɗina ta yi tana faɗin, "Wake up, sleeping beauty." Buɗe ido na nesa na bata smile tare da cewa, "I thought you will stay much longer." "No, I just make salad for big madam. Ga abincin mu nan, let's eat after that maid head ta ce ki je." Ta faɗa tana ajiye huge tray ɗin da ke ɗauke da varieties and aromatic Arabian dishes. Gyaɗa kai kawai na yi tare da ɗaukar spoon and thinking of what to eat because all the foods are damn attractive. "Salama, Salamat, ki taho mu ci abinci. Kun gaisa da new roommate ɗinmu kuwa?" cewar Junnut tana duban wannan mara kunyar yarinya. Taɓa baki ta sannan ta ce, "No, I'm sated, na ci abinci wajen Prince Yamin." Ta ƙare tana kaɗa ido. Kawai Junnut ta faɗa sannan ta yi concentrating kan plate ɗinta. Ba wani ci da yawa ba because I prefer jugs as my own food. It's not like I'm unfamiliar with the food here because my mom is an Arab lady. Takan making Arab dishes time to time haka. Bayan Junnut ta gama ta ce, "Mu je na raka ki wajen headmaid ɗin." Miƙewa ne ina faɗin, "Thanks for the food, Junnut." Smile kawai ta yi ta ɗauka tray ɗin muka fita. Bayan isar mu, headmaid ta miƙo min uniforms tare da cewa, "Shiga ciki in kin samu size ɗinki to." Tana pointing wani room. Godiya na yi sannan shiga ciki. Guda biyu ne suka yi min, sai dai tsayin su bai kai gwiwa ba. Unlike nasu da ya wuce gwiwa. Da uniform ɗin na fita don su gani. "Perfect," cewar headmaid tare da miƙo min heavy blanket and bedsheet. Sannan ta ce, "Ki yi joining cleaners na part ɗin prince and always be neat because ba su son ƙazanta." Murmushi na yi sannan na ce, "Thank you." Muka fice da Junnut. Muna fita Junnut ta ce, "Batul, kina nufin haka zaki dinga yawo? The gown is too short for you. Me yasa baki ce ta yi kaɗan ba?" "The headman is lazy, kawai ta kira tailor ne ta yi masa bayani ba za ta iya ba, shi yasa ta ce miki perfect." Murmushi na yi mata sai na ce, "Kawai tsayin su ɗaya da naku, I will just manage it for the time being. Kar ki damu." "Alright," ta faɗa tana sauke numfashi. Wata budurwa ce ta taho a guje tana kuka with blood stain jikin kayanta. Bangaza ta yi har kayana suka zube ƙasa. Ta wuce office na headman da gudu. "Gosh, what's wrong with this lady? Sai ka ce ni ce na ce ta yi staining kayanta da menstruation," na faɗa in a hiss. Na faɗa ina tsaki. Junnu da ta tsuguna tana taya ni kwashe kayan ta ce, "She was raped, shi sa kika ganta haka. Just the day before yesterday aka kai ta part ɗin Prince Yamin. It's such a pity." Cikin mamaki na ce, "Min wanda Salama ɗin nan ta ce ta ci abincin wajensa?" Na faɗa sounding surprised. Shi fa he is a rapist and Salama is his favorite playing tool." Ta faɗa tana waiwaya gudun kar a ji ta. Daidai na muka miƙe. My heart was serious pounding fast. Abin ya bige ni sosai. The way yake raping ladies kamar is raping and scary. Dukkan mission ina yin sa ne confidently, but this issue of Prince Yamin ya girgiza ni because duk wani abu da zai taɓa mutunci na bani so. Numfashi ni saki ina faɗin, "Ya Rabbi." "Kar ki damu, just don't ever smile at him and in kin haɗu da shi try and hide yourself somewhere," ta faɗa. Gyaɗa kai na yi, making fake slight smile. Zuciyata tana ce ta ya zan ɓoye masa bayan so nake musabar shi to find the face he is hiding. Muna ƙoƙarin shiga ɗaki, Salama na ƙoƙarin fita. Gwara muka da ita nan na ja baya da sauri ina faɗin, "Ouch, it hurt," tare da dafe goshi na ina murza wajen. Salama da ita ma take dafe da goshi ta ja tsaki tana faɗin, "Are you blind?" Ta ƙare tana harara ta sannan sama da ƙasa ta wuce. Sannu Batul, cewar Junnut cikin tausayawa. Bayan mun shiga ɗaki na zauna na dubi Junnut na ce, "Ko za ki raka ni side ɗin Prince? Ina son na ga tsarin wajen kafin gobe." Zaro ido Junnut ta ce tare da cewa, "Sai dai na nuna miki side ɗin su, gaskiya ba zan shiga ba," Batul ta faɗa in slow tone. Murmushi na yi, Junnut ta faɗa in slow tone. Murmushi na ce, "It's alright, just show me. Mu bari after Maghrib in za ni kitchen ko," ta faɗa. "Call," na faɗa with a smile. Bayan mun yi sallah ta shiga wanka, minutes after ta fito sannan ta shirya muka fice. Kasancewar yanayin sanyi ne garin na saurin duhu, but wajen was so bright and neat. There were huge street light, biggest spotlights and lava lamps were all fixed to bright up the place. Junnut pointing wani moderate gate ta yi sannan ta ce, "Ki miƙe Ki miƙe gate ɗin nan, in kin shiga ƙarshen street ɗin za ki ga wani cloister. Idan kin miƙa to za ki ƙare a wani large building surrounding with three apartments. Ta faɗa. Hu Junut, kwatancen ki nan ya yawa, na faɗa, relieving a heaving sigh. Sallama ne mata sannan na fara tafiya ina yaba tsarin masarautar. It's a modern palace with expensive furnishing and furnitures. A hankali na tura gate ɗin na shige. Wajen is scented with night queen flower scent and decorated with varieties of flowers. Akwai mutane tsiraru suna ta yawatawansu. Bunch of men ladies na ga suna tura apartment na tsakiya suna shiga. Taɓa baki na sannan fara duban wajen ina gyaɗa kai. Na jima ina tsaye ina ta analyzing kafin na ji giftawa abu ta bayana da gudu. Juyawa na da sauri sai ban ga komai ba. Ina ƙoƙarin juyawa na ga manyan muzurai sun ratatato a guje suna nufo ni. Wani ihu na kurma na ɗiba a guje don bana son mage ko kaɗan. Ina masifar tsoronta. Ina cikin gudu ina taka wata leda nan ta kwashe ni. Rintsa ido na ina jiran na ji ni a ƙasa. Zuciyata ta fara bugu da ƙarfin gaske. Wani big and warm hand na ji kan waist ɗina while ina flinging ni ban faɗi ba. A hankali na buɗe idona na sauke su kan wani handsome Arab guy with a smile on his face. Tsayar da ni yayi sannan ya ce, "Be careful," with a smile on his face. Out of blue na yi grabbing words na "Thank you." Bai tanka ba, ya saki slight smile sannan ya wuce apartment na gefen hagu. Bin sa ne da kallo har ya shiga, zuciya ta cike da tunanin wani daga cikin prince ɗin ne, because the way he smell and dress up, makawa shi ma prince ne. Ganin ɓata lokaci kawai nake ya sanya na wuce don komawa side ɗinmu. Ban tadda kowa ɗaki ba, don haka na yi sallar isha'i sannan na rufe ƙofa na je kayan aiki na na har haɗa na haɗawa. Na jima akan system kafin na kashe ta na ɓoye su akan gado. Wayata na kunna sannan na kira Dad. Mun ɗauki lokaci mai tsayi muna hira da shi sannan na kashe na kira Mom. Muna cikin waya da ita aka banka ƙofa. A firgice na kashe tare da tura wayar ƙasan filo. Salama da ta shigo ta zabga min harara sannan ta cire kaya ta saka bathroom ta shige bedroom. Bathrobe ta shige bedroom. A jiya zuciya na sauke tare da cewa, "Thanks, Yarab." A gurguje na tura Mom text na "I will call you again, take care, I love you." Sai na kashe wayar na tura cikin bomb bag ɗita. Na ja blanket na kwanta ina tunanin wani ne daga cikin prince ɗin muka haɗu da shi yau. Da wannan tunanin na yi bacci. Washe gari da asuba Junu ta tashi tana faɗin, "Batul, ki tashi, you are almost late for morning prayers." Miƙa ne sannan mumbling prayer. Ina durowa cikin bacci na ce, "Why is it morning already? I'm damn sleeping." Bayan taking much time ba na yi saying prayers ɗina. Junu ta gama shiri cikin uniform ta ce, "I will be heading to the kitchen. Breakfast will be served around 7 a.m. Don't be late." "Alright, thanks, sweetheart," na faɗa ina hamma. I wanted to sleep more, amma ganin yadda dukkan mates ke ta shiri suna gifta ɗakin mu ya sanya na ja tsaki na ce, "It's gonna be tough here." Sallama da ke zaune kan gado tana shafa mai ta dubin sun tace, "Ke, ina aka kai ki aiki?" Ko inuwar ta ban kalla duk da na san da ni take zancen. Honestly, yarinyar nan ta fara kai ni wuya. I'm this kind of person da bana son raini ko kaɗan. Ganin na mata shiru ta ja tsaki tana faɗin, "Ko ina aka kai ki bata dame ni ba. Just avoid Prince Yamin because it's mine. Kar ki taɓa nuna fuskar ki gaban sa." For the first time na ina son mata magana. Murmushi na saki sun na kalle ta tare da cewa, "Why?" Bata fuska ta san tace, "Because zai yi using ɗinki ne after yayi sucking the sweet liquid in you, yayi dumping ɗinki just the way ake discarding trash. Why do you care?" Na faɗa, fixing my bright and brave eyes kan fuskarta. Tsaki kawai ta ja without responding sannan ta miƙe ta fara shiri. Her uniform was shorter than mine because nata da ta saka ma ya kai ƙasan cinyan da kaɗan ma ya kai ƙasan cinyanta. Miƙewa ne daga prayer mat sannan na cire kayana haɗe da saka bathrobe na faɗa toilet. Ba wani jima ba sosai na fito na drying long silk black hair ina. In hurry, ganin almost 6:45, na fara shirin uniform ɗin. Shirin uniform ɗin sosai suka kama ni, ba sun min kyau sosai. Murmushi na saki sannan na saka yar ƙaramar himar wadda ke da uniform ɗin ce na fixing working tools ɗina. Sannan na fice. Mates na gani suna ta wucewa hanya guda, haka ne yasa na fahimci da all heading to kitchen for breakfast. We were served bread and red beans porridge. Bread ɗin dai kawai na tura sannan miƙe na nufi side ɗin su prince ɗin. Bayan na amshi long broom daga wajen head na side ɗin na fara aiki. Na jima ina shar duk bayan na gaji sannan na ga fitowar prince da muka haɗu da shi jiya. Maid ɗin na ga sun zo zuwa suke suna gaishe sa, meanwhile shi kuma yana ɗaga musu hannu with bright smile a fuskarsa. First target ne mumbling. Kusa da ni na ga yana fitowa. Murmushin saki ina faɗin, "Perfect." Ya zo daidai kusa da ni, international na watsa masa shara. A gigice kamar da gaske ne Na yadda broom ɗin na nufe ina faɗin, "I'm so sorry, dan Allah ban kula ba ne." Ina rufe hannu. Murmushi ya saka yana faɗin, "Ya isa, ba ka kira mu." Cikin ƙwallon nace, "Please, I'm sorry." Murmushin sa ne faɗaɗa, sannan ya rumfolin sosai tare da zaro hanky ya miƙo min ya ce, "Wipe your tears, kar ki yi kuka, it's alright." Ya ƙara yana ɗaga min kai in assurance. Bin hannunsa da kallo ne haɗe da hanky, sannan sheepishly na yi nodding kaina na ce ba zan amsa ba. "Why?" ya faɗa, smile ɗinsa bai yanki ba. "It's expensive," na faɗa ina pout lips ɗina. Murmushi kawai ya saki sannan ya ce, "Alright." Ya ƙara yana juyawa cikin apartment ɗinsa. Murmushin saki na bi bayansa da kallo ina yaba sauƙin kansa. Wata mace ta dafa ta ce, "Ke amma sabuwa ce ko?" Gyaɗa mata kai nasa na cewa, "To wallahi ki raba kanki da Prince Yar, saboda matarsa bala'in kishi gare ta. Wallahi ta ganki da shi haka kashinki ya wuce." Ta ƙara tana kwaffa haɗe da wucewa. Prince Yar da maimaita kenan, ba shi ne min ɗin ba. Ina tsaka da wannan tunanin Salama ta zo ta wuce ta gaba ta yi apartment na tsakiya. Apartment na tsakiya ɗin nan ya tsaya min dan shi na ga maid da yawa na yawan shige da fice. Wata maid na matsa kusa da ita na ce, "Don Allah, can na tsakiyar na wane?" Prince Yamin, ta bani amsa. Wancan kuma, na ƙara ina nuna mata wanda ke right hand side. Prince Sadiq, amma bai cika zama ba shi, ta faɗa. Murmushi ne mata na ce, "Thank you." Yadda broom ɗin na samu wata simin ce na zauna ina shinda kafafuna ina tunani. Kamshin turaren sa na je na nufin daga kaina ne na kalli sa, sai na ga ya canza kaya zuwa wasu daban. Idonsa ne ya sauka cikin nawa. Dan murmushi na saka masa, shi ma ya maido min, sannan ya wuce parking lot inda chauffeur ɗinsa ya buɗe mai ƙofa ya shiga. Bayan tafiyarsa ɗaki ne nan nufa ni ma na kwanta, sannan na yi loading yan bayanan da na samu akan Prince Yamin cikin system ita. Kiran mahaifana ne muka gaisa sannan na kwanta bacci. Ina cikin bacci na ji an turo ƙofa da ƙarfin gaske. Salama ce ta shigo tana ta kuka, wata mai da suka shigo tare tana lallashin ta. Cikin kuka Salama ta ce, "Haba, yanzu abin da Prince Yamin ya kauta gaban mutane ya buɗe ƙofa ya hankaɗa ni waje din ya samu wata." Shiru ne don na ji hirar tasu, sai dai ba su wani faɗin abin arziki ba sama da wanda na sani. Misali 7:30, bayan na gama dinner na yi sallah, na nufi sashen Prince ɗin. Zama na ina dakon wucewar Prince Yar. Na ɗauki almost an hour har na fidda ran ba zai zo ba, sannan ji alamun shigowa da mota. A jiya zuciya na saki ko da na ga fitowarsa, sannan na ɗauke kaina daga wajen na ci gaba da cilla kafata ina kallon sky. Ehem, ya yi gyaran murya da ya zo saitin da nake. Cute smile na saki sannan ce, "Sannu da dawowa, kike a nan?" Ya tambaya. Ina kallon star ne da a beautiful hair, na bashi amsa da smile a fuska na. "Ba za ki ganin su a inda kike ai," ya faɗa. "I love the sun here," na faɗa ina kallon sa straight in the eye. "Um," ya faɗa yana sakin smile sannan ya wuce. Murmushi na saki sannan ce, "Well done, Anita." Sauran rufe baki na ne ina da ranar ci ops, "Well done, Batul." Na taking few more minutes sannan na miƙe na koma maid building. Junu da ke zaune kan gado ta kallin ta ce, "Beauty, daga ina haka?" Murmushi na saki sannan na ce mata, "Na dan fita work ne." "Har kin dawo?" Ya hiya ta faɗa tana miƙo min wrap paper. A jira zuciya na sauke ko da na buɗe na ga burger. Murmushi na saki na ce, "Thanks so much, Junot." Murmushi ta saki ta ce, "Welcome." Duk da burger is big, sai da na cinye da tas because I'm damn hungry. All those Arab dishes ba son su nake ba wallahi. Bayan na cinye na brush sannan na kwanta bacci cikin jin daɗi, nasarar da nake gani na fara samu.